Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Intisar kashi na 43. Wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, ina mai farin cikin gayyatar ku zuwa channel ɗin Faridan Abba mai suna Farida Apex domin sauraron sabon labarin da ta fara kawo muku mai nishaɗantarwa da faɗakarwa, wato Mabruka. Da ma sauran daɗaɗɗen labaran da take kawo muku. Kada ku manta da danna channel ɗin subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenta a kan lokaci. Ga waɗanda suka ƙi danna mata subscribe kuma, kada su manta ina da innoni guda biyu, wato innan Iman da kuma innan Intisar. Idan na bar su da koto kun san ƙarshen zancen. Mun gode. Kada ku manta da sunan channel ɗin, wato Farida Effects. Ga masu tsumayin labarin ɗan Nazi'a, wato ci gaban Gidan Goro, insha Allahu a satin nan za mu fara kawo muku shi da ma sauran shirye-shiryenmu. Muna godiya da goyon baya da kuke bamu a koda yaushe. Da fatan Allah ya bar zumunci, amin summa amin. A nutse Abba ya kira sunanta, Fatima ta ɗago a hankali tana kallon shi. Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, ko da yake ma bari na fara ta kanki baba. Inna na kallonsa ta ce, eh ina ji. Yana kallon ta ya ce, baba kar ki fara magana nan ba tare da an ce ki ba, duk me za ki ji a nan dan Allah kar ki buɗe bakinki. Idan ana buƙatar cewar ki za a sanar da ki, dan Allah daina ci. Inna ta taɓa baki tana girgiza ƙafa. Ya maida dubansa ga Intisar da ta sunkuyar da kanta ya ce, Fatima, wannan karon kasa ɗagowa ta kalle shi ta yi, bai damu bai ci gaba. Ashe ke dama mara hankali ce ban sani ba. Inna ta yi karab ta ce, kamar yaya? Abba ya haɗe rai yana kallon ta. Ta ɗaga hannu da sauri ta ce, na yi shiru. Abba na kallon Intisar ya ce, yanzu abin da nake so da ke shi ne kawai ki gaya min asibitin da kika je. Hawaye cika idonta ta kasa cewa komai. Cikin ɗaga murya Abba ya ce, ba magana nake miki ba. A hankali Aliyu ya ce, ai Safina ce ta yi mata jagora wai. A fusace Inna ta ce, ga magana nan za ku tsaya kuna wani lauyewa, ni dai na san jikata ba za ta iya aikata wannan ɗanyen aikin ta kanta ba. Abba ya shiru yana kallon Aliyu sannan ya ce, kai wa ya gaya maka haka? Aliyu ya ce ita da bakinta ta faɗa. Intisar ta watsa masa harara ta ce, ni ban yi haka da kai ba, kuma Safina ba ta yi min kowane jagora ba, ni da kaina na tafi inda na je, hasali ma ba ta sani ba. Aliyu ya yi waje da ido da mamaki ya ce, kika ce me? Ta zaro masa ido ta ce eh. Ya dafe kanshi ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kika sa na je na ba 'yar mutane takarda, ashe sharri kika mata. Abba ya ce takarda ka kai mata? Aliyu ya kasa cewa komai sai kallon Intisar da yake. A ruɗe Hajiya ta ce kana da hankali kuwa Aliyu, ka sake ta fa ka ce. Abba ya ce saki nawa kai mata? Aliyu ya sauke ajiyar zuciya ya ce ɗaya. Sannan ya ciro fen daga aljihunsa ya miƙe ya shiga ɗakin abbansa, duk aka bi shi da kallo. Ya fito riƙe da farar takarda. Ya isa study desk ya duƙa zai yi rubutu. Abba ya ce me haka kake yi Aliyu? Ya ɗago babu yabo babu fallasa ya ce ita ma rubuta mata nata zan yi Abba. Abba ya daka masa tsawa ya ce kana da hankali kuwa? A gabana don baka da kunya za ka ɗauko takarda kana gaya min maganar banza. Cikin ɗaga murya Abba ya ce dawo nan ka zauna. Hajiya ta ce tab, ai wallahi baka isa ba Alhaji. Ita waccan ɗin da ya saka an ce maka ba ta da gata ne ko me? Ai ita ma wallahi sai ya rubuta mata nata, na rantse. Abba ya miƙe a fusace ya ce fice min a falo Aisha, na ce ki fita. Ta miƙe ta ce ai ko baka faɗa ba fita zan yi, amma wallahi kamar yadda ta yi makirci ta sa ya saki matarsa ta arziki, ita ma sai ya sake ta. Ai dama idan bata zama makira ba sai Allah ya tambaye ta. Abu a jini ta fice tana huci. Inna ta ce shegiya 'yar wahala, ayan Aliyu ya saki Intisar yau duk kuma sai na sa ɗana ya rubuta muku takardar ku wallahi Kun ji ma na rantse. Intisar ta fashe da kuka ta ce, Abba, ni ka bar shi ya rubuta min takardata don Allah don Annabi. Abba ya daka mata tsawa a fusace. Rufe min baki sha sha sha. Anti Nafisa kam kasa cewa komai ta yi sai kallon Intisar take. Momi dama hankalinta na kan TV. Abba ya shiru na wani lokaci sannan yana kallon Aliyu ya ce, sai ka je ka mayar da matarka. Aliyu bai ce komai ba sai dai har lokacin kansa a ƙasa yake da ganinsa kasan ran maza ya ɓaci. Abba ya haɗe rai yana kallon Intisar ya ce, yanzu dalilin cire cikin jikinki kawai nake son ji. Gaya mana gaba ɗaya mu ji. Hawaye ya cika idon Intisar ta shiru kanta a ƙasa har sai da Haisam ya daka mata tsawa. Ba magana ake miki ba. A fusace Inna ta miƙe ta ce, o ni yau na ga tsiya, za su kashe min jika kuma sun hana ni magana. Ta fashe da kuka za ta bar falon. Abba ya ce, ba ba ba, ki dawo mu ji dalilin da ya sa ta haka. Ai babu wanda ya mata wani abin a nan. Da kyar aka lallaɓa Inna ta dawo ta zauna tana share hawaye. Abba ya ce, muna jinki. Intisar ta ɗago kanta a hankali tana kallon Aliyu, ta ga shi ma kallon ta yake, ta kau da kanta ta ce, saboda bana son sa shi ma kuma baya so na, ya sa na yi hakan Abba. Ta fashe musu da kuka sosai ta ce, Abba, tun da na taso ya Aliyu ke cutata a gidan nan tun ban san kaina ba, ban san me na yi mishi ba, ko dan ba gidan ubana ba ne. Ya sane ni kuma baya son buɗe ido ya ganni a cikin gidansu, ko uwar da ta haife ni ma bai bari ba. Idan an manta ran da ya ɗaga hannu zai mare ta, to ni ban manta ba, kuma har gobe ba zan manta ba. Ban san me muka yi masa ba. Duka duka babu wanda bana sha a hannun Aliyu. Idan ba a manta ba, wani rashin lafiya da na yi na kwana da kwanaki shine sanadinsa, amma ban faɗa ma kowa ba har da haɗa mu aure Abba. Kuma tun da ka haɗa mu Abba, ko sau ɗaya ban taɓa jin daɗin zama a gidan shi ba, sai na yi sati 2 ban ɗaura idona a kan shi ba. Bai san ci na ba, bai san sha na ba, kullum a wahala nake cikin gidan. To haka yake son na haifa masa yara. Wallahi Abba bana son sa, ka taimake ni ka sa ya bani takarda ta yanzun nan. Biyayya kawai yayi maka yake zaune da ni a gida ɗaya a matsayin matar shi. Ta fashe da matsanancin kuka ta kasa ci gaba tunda ta fara magana. Aliyu ke kallon ta baki buɗe. Ganin babu wanda ya iya cewa komai a falon da jikinsu ya yi sanyi ya sa Intisar ta tsagaita kukan da take ta ci gaba. Sannan Abba, ni ba da yarda na ya sake aure ba. Asali na ni ban san zai yi aure ba sai ranar da ya kawo ni gunka da daddare kake tambaya ta ko na sani. To a nan ne na san zancen auren zai yi, kuma dama tun a hanya ya tsoratar da ni akan cewa ko me ka tambaye ni na ce na sani. Kuma Abba har yau ya ƙi ɗaukar batun karatuna da muhimmanci. Da na yi magana sai ya dinga hantara ta wai ba zan iya kwas ɗin da na ce nake so ba. Kuma Abba da yake cewa na zubar masa da ciki a tambaye shi ko kula da ni da cikin yake. Abba sai na yi kwana 3 ban gan shi ba. Gashi babu abin da nake iyawa, kullum a wahala nake, kwana nake yi ne a gida ga kuma yunwa tunda ba iya girki nake ba. Ta shiru tana share hawayenta sannan a hankali ta ce, sannan na ƙarshe Abba, ka yi haƙuri da rashin kunya da kunya ba rashin kunya nake maka ba, amma ka tausaya min ka yi mashi magana ya sawwaƙe min dan ba zan koma gidan shi ba na gama aurensa. Ali ya miƙe yana mata wani mugun kallo yana wuci ya ce, munafuka maƙaryaciya kawai, ki zo ki shaƙe ni na baki takardar taki, kuma wallahi sai kin yi ɗakin sanin zubar min da ciki. Ya juya zai bar falon, Abba ya dakatar da shi a fusace. Intisar ta fashe da kuka ta ce, wallahi Abba ka ce ya bani takardata, bana son auren kuma bana son shi. Abba yana kallon Aliyu ya ce, dawo ka zauna. Ya kai minti kusan 5 a tsaye kamar ba zai zauna ba. Sai da Anti Nafisa ta ce, ba magana ake maka ba ka tsaya mutane kana musu kallon rainin wayo. Ya juya ya kalle ta sannan ya koma inda yake ya zauna yana ma Intisar wani irin kallo. Da ganinsa ƙasar ran maza ya gama ɓaci. Abba ya ce, cikin maganganun da Fatima ta yi a nan akwai wanda za ka ƙaryata? Ya kau da kansa bai ce komai ba sai huci da yake. Abba ya ce ya yi kyau.
Dama tun ba yau ba na san halinka, na kuma san za ka iya aikata duk abin da Fatima ta lissafo a nan. Kai kam ban san wani irin mutum ba ne Aliyu, kuma gwara da Fatima ta gaya min abubuwan da ta daɗe tana ɓoyewa a cikinta tana cutar kanta. Ya juya yana kallon Intisar ya ce, amma Fatima, ke abin da kika aikata a ganin ki kin yi daidai kenan. Me za ki ce da mahaliccinki? Ashe dama ƙaramin tunani gare ki ban sani ba. Intisar da ya kanta a ƙasa tana hawaye ta kasa cewa komai. Abba ya ci gaba. A nan kin nuna kamar rashin kulawar da yake nuna miki ne yasa kika aikata abin da kika aikata. To Fatima, baki san hanyar gida ba ne, ko in kin zo akwai wanda zai ce miki dan me. A hankali ta ce, Abba, ban yi wannan tunanin ba. Abba ya girgiza kai yana kallon Aliyu ya ce, to malam, rubuta mata takardarta. Allah ya haɗa kowa da rabon shi. Ni ne kuskure tun farko na baka auren Fatima. Duk da ka nuna min baka santa. Aliyu ya juya yana kallon ta, ita ma kallonsa take. Ya mai da dubansa ga abbansa ya ce, sorry, ba rashin kunya nake maka ba Abba. Amma ta zo ta shaƙe ni ta kwata ko kuma ta saki kanta da kanta. Yana kaiwa nan ya miƙe yana wuci zai bar falon. Abba ya daka masa tsawa ya ce, don uwarka ni ne maka magana ko Fatima? Inna ta miƙe a fusace ta ce, yau na gatsiya, yarinya ta ce ba ta son aurenka, ka sallame ta mana, ko ana yin dole ne? Ai ba rasa manema ta ba, ko gobe ta fita titi santalelan yaro mai ƙatuwar mota wanda ya fi ka komai zai biyo ta wallahi. Yau tsami gayi ma da kai, idan ba tsautsayi ba ma me zai kai ta ta aure ka? Sai tsayi ba hankali kamar bishiya. Abin dariya abin takaici. A wulaƙance Aliyu yana kallon Inna ya ce, ai sai ki rubuta mata sakin ki bata, ko kuma ku haɗu ku shaƙe ni ku karɓa. Ya yi tsaki ya fusace juya zai fita. Ya ce, kar ka kuskura ka fita daga falon nan. Kanka rawa yake Aliyu, ita mahaifiyar tawa kake gaya magana? Inna ta fashe da kuka ta ce, yau sabon abu ne wannan, ai sai Allah ya mana hisabi da Aliyu. Ai sai mai miƙe ya fice daga falon. Haka ma Momi. Ran Abba a ɓace kuma a nutse yana kallon Aliyu ya ce, bani takardar Fatima yanzun nan. Aliyu, kar na nuna maka ɓacin raina yanzun nan. Cikin tsawa ya ƙarasa maganar. Aliyu ya shiru yana kallon sa yana huci. Inna ta ce, ba magana ake maka ba salaɓaɓɓe kawai. Ya juya yana kallon Inna ta ce, daina kallo na munafuki. Intisar da ya kanta a ƙasa ya juya ya kalle ta, sannan ya yi huci mai zafi ya ciro takardar da ke aljihunsa da biro ya ɗaura takardar a kan hannu. Sannan ya duka ya fara rubutu a jiki. Intisar ta ɗago a sanye tana kallon shi, hawaye na bin kuncinta. Abba ma kallonsa yake ko ƙifta baya yi, ya kama Anti Nafisa. Inda ta yi waje da ido ta dafe ƙirjinta tana la rubuta fa zai yi Bukar. Wallahi kun ga rubuta yake. Inna ta fashe da kuka ta miƙe tsaye tana cewa, Bukar ka yi shiru, ka fa rubuta yake. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bukar ka yi wani abu mana. Abba kam kasa cewa komai yayi, kallon Aliyu yake. Anti Nafisa ta jinginar da kanta jikin kujera tana kallon ikon Allah. Har Aliyu ya gama rubutunsa ya mayar da biron cikin aljihunsa yana kallon abbansa ya ce, gashi nan na rubuta mata. Abba ya murmushin takaici ya ce, to ka kyauta. Ya ɗauke kansa ya shiga ninke takardar a hankali. Yana kallon Intisar da ke kallonsa a lokacin tana hawaye. Ya ƙarasa gabanta yana mata mugun kallo. Ya jefa mata takardar sannan ya juya zai fita. Inna ta bi shi da gudu ta cakumi kwalarsa ta ce, don uwarka jikar tawa ka mayar bazawara, to Allah ya isa ban yafe maka ba, sai Allah ya saka mana. Abba ya ce, ki rabu da shi baba. Inna ta ce, na gidan dama na san har da haɗin bakinka. Ta fashe da wani matsanancin kuka ta zube a wajen tana ɗaɗɗaga hannu sama. Aliyu ya ‘yar dariyar rainin wayo ya juya ya fice daga falon. Sai a sannan Umma da ke zaune har lokacin bata ce komai ba ta miƙe ta bar falon, zuciyarta fal murna dan dama abin da take jiran gani kenan kuma ta gani. Yanzu kuma za ta je ta kitsawa Hajiya labari mai daɗi. Abba ya sauke ajiyar zuciya yana girgiza kansa. Anti Nafisa ta miƙe ta nufi gaban Intisar.
Ta ɗauki takardar da Aliyu ya jefa mata ta koma ta zauna tana warwarewa. Intisar kam haɗe kanta ta yi da gwiwa tana rera kuka a hankali. Anti Nafisa ta warware takardar ta fara karantawa, da ta gama karanta ta ajiye a kujera kusa da Abba, ta miƙe ta fice daga falon. Inna ta miƙe ta ɗago Intisar ta ce, "Tashi mu je, sai me dan ya sake ki, abinda yanzun nan kina fita masu mota za su biyo ki, uban waye zai kalle ki ya ce kin taɓa aure idan ba ɗan baƙin ciki ba? Ai gwanda da kika kwaɓar da cikin dan da ganin jarababbun yara ne, mu je kawai, Allah ya isar mana." Sai a sannan Intisar ta ji sanyi ta miƙe tsaye. Inna ta shiga share mata hawayenta. Abubakar idonsa na kan takardar da Nafisa ta ajiye mishi bayan ya ɗauka. Yana gama karantawa ne ya ajiye ya jinginar da kansa a cikin kujera. Ya ce, "Ga shi nan Fatima." Inna ta ja hannunta za ta fita, "Rabu da shi da Allah, mu je, me za ki yi da shi? Su da suka sa shi ya sake ki sai su cinye." Intisar ta kasa bin Inna ta koma a sanyaye ta karɓi takardar a hannun Abba. Abba ya ce, "Ki yi haƙuri Fatima, ni na ja miki komai." Ta ƙirƙiro murmushi ta karɓi takardar. Inna ta yi tsaki ta ja ta suka fice daga falon tana cewa, "Yau idan ba ta yi haƙurin ba ya ake son ta yi, dama bayan an gama cutar ta." Intisar da yi jikinta a mace suka isa falon Inna. Inna ta karɓe takardar hannunta da ta kasa dubawa har lokacin. Ta yi mici-mici da ido tana kallon rubutun, ita nan karatu take kamar ta san me aka rubuta jikin takardar. Ta yi tsaki ta ci kwikwiye takardar ta jefar bakin ƙofa ta ce, "Shege kawai, rubutun ma kamar na agwagwa." Ta juya tana kallon Intisar da ta zauna kan kujera ta ƙura ma TV ido ta ce, "Maza ki je ki wanka ki zo ki kwanta, kar ki sa komai a ranki." A sanyaye Intisar ta miƙe ta shiga ɗakin Inna ta yi kwanciyarta kan gado kawai don ba za ta iya yin wankan ba. To uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.